Shi mafarki a cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, amana ce ke karo matsayicin amana shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta a san abin da ake so sai mai nazari so makaho ne wata ran sai ya saka a ramin haɗari. San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa, ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba, ka shuka alkhairi za ka girba.
Yawa Bash, ina so ka yi amfani da damarka da kake da shi ka sa Zaliha ta so Sa'id.
Dustaman, a sani na dai baka shaye-shaye, amma ban sani ba ko ka fara.
Bashir, umarni nake baka a matsayina na amininka kuma abokinka. Ina so ka sa Zaliha ta fara soyayya da Sa'id.
Ina da tabbacin baka cikin hayyacinka, domin da kana cikin hayyacinka ba za ka tinkare ni da wannan zancen ba.
A Bash, duk abin da ka ce haka ne, amma don't forget, ni ne na hannun damanka a wannan jami'ar. Ba zan ƙi ka ba.
Da Allah ni wannan maganin shirmen nakan ba shine a gabana ba. Kawai so nake ka bincika min Zaliha da Ilham, are they friends or not? That's all.
Okay, ba damuwa, I'll try my best.
Rayuwar wannan mutumin tana cikin garari, kuma samunsa zai taimake mu ta fiska biyu. Na ɗaya wajen ceto rayuwarsa, na biyu kuma wajen gane wa ke farautar rayuwarsu.
Sa, ina gani duk wani jinkirin da za mu yi akan wannan kes to barazana ne ga rayuwarsu. Ina gan gwamma mu hanzarta mu yi wannan kes da wuri.
A ranka ya daɗe, dole ne hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakin kare rayuwarsa da farko. Gaskiya ina ga haka shine abu mafi muhimmancin da ya kamata mu tashi mu yi a kai.
Gawa ta ɗaya da gawa ta biyu duk an same su ne akan hanya ɗaya tsakanin kilomita 1. So dole za mu nemi tallafi daga wurin DPO na wannan division ne.
Tabbas ya kamata.
Wannan gaskiya ne.
Don haka ne sa me zai hana a ɗaura ni akan wannan kes? Ko ya ka gani?
No, I will be the IPO of the case.
Okay. It's okay. Ba damuwa sa.
Ya aka yi jiya ban ganki a lecture na ba?
Bani da lafiya ne, na je cikin asibitin makaranta.
Me ne yake damun ki?
Ulcer na ne ya tashi.
Ai an gaya mu a cikin school ɗin akwai yaron da ake ganin ki da shi kuna zirga-zirga a ciki. Waye ne Bashir?
Yayana ne.
Yanzu dai ba ni UG number ki.
Malam, ka yi haƙuri.
Nace ki bani UG number ki ko?
Ka yi haƙuri.
Ki ce masa ya same ni a office, ina son ganin sa.
Ok, to.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa, ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Ina godiya da irin wannan dama da kika bani. Da a ce a da baya ko a can baya na samu irin wannan damar, to haƙiƙa da rayuwata ta inganta, da yanzu wani labarin ake yi daban.
Malam, sauri nake, ka faɗi abin da yake ranka, zan tafi.
Idan na kalli cikin idanunki, Ji nake na zama wani babban sarki.
Ko me yasa haka?
Saboda na nasarar kyakkyawar farko a duniya ta saurare ni.
Ko me yasa kake jin kanka a haka?
Saboda shi sarki fitaccen mutum ne, kuma a kowace nahiya mutum ɗaya tak ake samu.
Wace?
Ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Momi na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Hakin taso.
Wallahi na taso kwana ya ɗauke ni wallahi.
Ah, gashi ni kuma ina ta aiki.
Kawai kawo mu.
A'a, da yake aikin duk na gama. Sai dai wanke-wanke gashi can.
Eh, yawa momi. Akwai magana da nake so mu yi.
To ina sauraro.
Eh, Habib ya ce zai zo ya ƙara gaishe da ku.
To Allah kai mu gobe.
Amin.
Shi dai baya gajiya da ɗawainiya da mu. Ki duba ki gani tun da kuka haɗu da yaron ga yake ta ɗawainiya da mu. Gaskiya yaron ga Habib yana da kirki.
To Umma, ni ma dai ban ce baya da kirki ba, kuma ban ce ba na son sa ba. Amma duk da haka jikina bai gama sakewa da shi ba.
To, Allah shige mu gaba a kan lamarin.
Amin Umma. An tashi in je in yi wanke-wanken.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kina huta ake.
Babban zakara kamata ba kaza a ce kuma yana huta ban ki ba dai ko yanzu da kika so.
Sha tara kai baka gajiya da zolaya.
To saurayi kamata ai dama ya ci a ce an same shi da wasa da zolaya.
Kaga ba wannan ba. Wata magana nake so mu yi.
Kamar tami kenan.
Wace ce budurwa Habib mai gushiya? Me sunanta kuma?
To, ya dai ce mini sunanta Nabila. Me amma dai Jesefa gaskiya ban san gidansu ba. To ke, menene ma har dalilin da yasa kike neman sunanta sannan kuma da gidansu?
Ina so in sai a gidan uban wace ce da har ta sace zuciyar Habib.
To wai ke, shine wannan abin tada hankali. To shi Habib din shi kaɗai ne zaki so a rayuwa ko shi kaɗai ne namijin da ke zaki zauna da shi a rayuwa? To in baki sani ba ki sani ni ma san ki nake kuma auren ki zani.
So?
Tabbas.
So fa kace. Lallai yau na tabbatar cewa baka da hankali shaye-shaye kake.
Fadila. Fadila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai, Habibu ne.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau ya gida?
Lafiya lau amin na tashi lafiya.
Lafiya lau ya tsohi kuma.
Lafiya lau.
To madalla ya aiki.
Aiki alhamdulillah.
To madalla. Dama Nabil ta ce min kana zuwa. Na gode sosai da wannan ɗawainiya da kake da mu Habib. Dama kuma ina son ganin ka in ma godiya. Sannan kuma in ce maka na baka Nabila amana. Kaga kuma ita kaɗai ce gare ni. Na baka ita ne saboda na fahimci ka yi daban da saura. Don haka ka riƙe ta amana, duk rintsi duk wuya.
Kar abin da ya faru da mu a baya ya sake faruwa da mu sanadinka. Kaga kenan mun fito daga ruwa mun sake komawa ruwa.
Kar ku damu Umma. Idan kuka ga ba a wurin Nabila ba, to mutuwa ce ta raba mu. Ko ni ko ita wani lokacin shi yayi. Umma, ni zan wuce. Dama na zo in gaishe da ku ne.
Habib, tun bayan na ma magana, har kawo yanzu baka ce komi ba. Shiru nake ji kawa an shuka dusa. A maganar mutanenmu na dauri, sun ce yayin da kake yi ma yaro magana, har ya sun koyar da kai, hakan yana nufin kunya ce, don haka amsa ce a gare ni. Ta nufin ka amince ba ka da sha da magana ta ko? To tashi ka tai, Allah ya maka albarka.
Duk na ji abin da Hajiya ta faɗa. Yaya, me yasa kake ƙoƙarin daɓa ma kanka da kanka wuƙa? Ka san ba ka santa, me yasa ba ka gaya wa Hajiya gaskiya ba ka santa?
Tabbas ƙanwata, gaskiya ne abin da ka faɗi. Sai dai ba na so ina ja in ja da Hajiya. Saboda ina mata kallon mahaifiya a gare ni. Amma na ga san bata fahimci hakan ba. Amma a juri zuwa rafi.
Gaskiya hakan babu adalci a ciki kuma babu dacewa. Sam ina ganin Hajiya da ta dubi cancanta, kai ka fi dacewa da Fadila. Ta yaya ma za a ce a haɗa Yaya Habib da Fadila bancin kai ke santa, shi kuma Yaya Habib na san bai santa. Kaga wannan wani ɓata lokaci ne.
Kuma fa gaskiya ne zancen ki ƙanwata. To amma ke miye kika gani mafita dangance da wannan lamarin?
Ka ci gaba da bibiyar ta, sannan kuma zan kama maka har sai na ga ka aure ta.
Inda kike burge ni kenan kan kina ja sosai. Kin san ita Fadila ce sam ban san me yasa ba san ba ta ganewa wallahi.
Assalamu alaikum Hajiya Binta. Muna lahiya. A lahiya lau Hajiya Binta. Dama na ce bari in kira ki in gaya miki. Baƙo ai ya zo. Kuma Fadila ta ana nan zance ya fara tafiya. Haba Hajiya Binta. Ai kin san tun da na shigo gidan nan kuma na sa kika turo Fadila cikin gidan nan. Kenan ko kin san ko ma ta kowace hanya ce haƙan mu sai ta cimma ruwa. Haba Hajiya Binta. Bale ina da ke ma a hannu. Ki sha kuruminki. Ba dai Habibu ya zo ba? To zance ya ƙare. Babu laifi Hajiya Binta. Sai in dai kin ji ni.
Ka ce daidai wannan lokacin ne 'yar talakawa can take dawowa daga gantalin tallata.
Eh, ranki ya daɗe.
Matsiyata, zo nan.
Wa alaikum salam. Da sauƙi cikin tsiya idan kana da rabon arziki. Sannu 'yar gidan marasa tarbiyya. Tambaya ko ɓatan kai. Ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiyyar da aka koya miki?
Ranki shi daɗe, ki bani dama na har gitsa ma yaren nan lissafi.
Dakata Libres. Darajar ƙwarya rataya. Rufin asirin gujiya, ɓawa. Ɓawon za mu cire don uban gujiya a gane ta.
Na lura daga kai har ita ba wanda yake da aikin yi.
Babban yaya da sauri haka?
Eh wallahi ina sauri in je in ga Nabila ne. Dan yanzu haka ma idan aka yi rashin sa'a ta wuce.
Oke. Yaya Habib kenan. Kai kuma taka kala ƙadarar akan wannan mayataccen yarinyar da ta lashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya. To Allah ya kyauta.
Alo Libres.
Hello, ranki ya daɗe.
Ka je gidan su yarinyar nan mai gujiya. Ka kore su. Ko karan tsintsiya bana so ya kwana a gida. Ok. In ka gama ka kira ni.
To an gama.
Hello, Dotsai, ka kira rabon a yi, aiki ya tashi. Oga ke neman ku da gaggawa.
Ya sanar da shi.
Ka sanar da shi.
Su zo kan gwanda muke huta.
Da Allah ka zo kangon da muke hutawa mana, ya kake mana haka?
Lahiya shaleleta, me yake faruwa? Wa ya taɓa mini ke?
Hajiya, na zo mu yi magana ne akan yaya Habib.
Me Habibu ɗin ya miki?
Hajiya, baya kula ni, kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ta ƙoƙarin wulaƙanta ni. A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shaleleta. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba.
Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo. Zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku tsugunna. Kai, ku tsugunna. Ku tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina ja da fadilar mu. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku.
Aka ce ku haɗa kayan.
Halo?
Hello ranke daɗe.
Wi Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙara so.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie?
Gaskiya ne. A ci cikin wagar salkin mutum biyu kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya maido ka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala, Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya?
Ya kwana biyu. To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah alaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki alaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah rawan nan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya alaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah da ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.
To mama, Allah sa mu a nasara.
Amin.
Kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, mene ni kuma za a kashe ni? Me na yi? Kullum ina cikin makaranta yalla wai, me na yi?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12. Idan ka tuna abin da zaka gaya mana, sai ka gaya mana abin da zaka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Yi haƙuri.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wani zai ɓata ki, sai ka ce ƙaramar yarinya?
Yi haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki yi nadama.
Anti Zaliya, ki haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilinta na barin makaranta.
Kin gane? It's very painful a ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, elbow.
To yanzu mai amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba gaskiya.